Na kala ne ake yi, kuma guda nawa ake yi, ya ake tsara su. Wa tahnithihi, da sanya wa mamaci turare, da shi kansa likafanin da za a sa mamaci. Wa hamlihi, da kuma yadda ake ɗaukan gawa in an sa ta a cikin makara ko an sa ta a cikin gado. Mu muna yin amfani da makara, akwai wanda suke amfani da kamar gado ne mai kafafuwa na ƙarfe. To yadda ake ɗaukan gawar, wa dafnihi, da kuma yadda ake binnewa. To wannan babin duk zai mana wannan bayanin. Sai malam ya ce wa yustahabbu istiqbalul qiblati bil muhtadari. Mustahabbi ne wanda aka ga alamun mutuwa a tattare da shi a fuskantar da shi alƙibla. Ko ina ike kallo, ko da ina asibiti ne ko ina cikin gidansa, a san yadda za a juyar da shi ya kalli alƙibla. Duk da malamai suna cewa a fuskantar da mutum ya kalli alƙibla, kusan hadisi ɗaya ne aka samu wanda ya ishara zuwa ga wannan. Kuma ko da babu hadisi, watan ana son a mai da mutum zuwa ga mafuskantarsa, ina ike kallo in zai bauta wa Allah, shine alƙibla. To ana son duk mutumin da aka ga irin wannan alamun a tattare da shi da cewar zai mutu. Amma malamai sun ce ya kamata a kula, kada ka ga mutum zafin rashin lafiya ya tsananta gare shi, kawai ka yanke masa hukunci ka ce a juyar da shi alƙibla. Idan ba mutuwar zai yi ba, zai iya ganewa kuma zai cutu. Shi sa aka hana ka zo duba marar lafiya, ba shi da lafiya, ka dinga kai Allah sarki, wani ma irin wannan cutar ya bai tashi ba. Ba a yi haka. Ba a son wanda duk zai je duba marar lafiya ya kamata ya kula da ladabin duba marar lafiya. Ko ba zai tashi ba, in ka je gurinsa ya kamata ka dinga sanyaya masa zuciyarsa, ka dinga nuna masa cewar ai ba wani abu, in Allah da zaka warke. Insha shi sa annabi yake cewa la ba'sa tahurun insha Allah. Kaga yana nuna maka wannan cutar taka kankarar zunubi ne, ko babu wata matsala, zaka tashi. Fata ne, ko da mutum ba zai tashi ba, ana son kada ka ce ai ba shi da lafiya shikenan a ƙi daɗaɗa masa. Kuma in likita ne kai ko nas, wanda yake kwance ba shi da lafiya, duk inda cuta ta kai masa da tsanani, ya kamata ka nuna masa tausayi, kuma ka nuna kana alhinin abin da yake damunsa. Kada ka ce da Allah ku rabu da shi, wannan ba zai tashi ba. Kuma ko likita ne kai, sun ce baya halatta ka gaya wa 'yan uwan mutum ka ce wannan cutar tasa ba zai tashi ba. Ba aikinka ba ne wannan. Zai tashi ko ba zai tashi ba, ko da kana da wasu alamu da suke nuna wanda ya kai yanayi iri kaza ba zai tashi ba, to kai bai shafe ka ba, babu ruwanka. To ana son a fuskantar da shi alƙibla. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayar wannan kissar ta zo a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi, ta zo a cikin Sunan al-Baihaqi. Sahabin sunansa Albara ibn Ma'rur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, sai ya ce ina Albara ibn Ma'rur? Sai sahabbai suka ce ai ya rasu ya Rasulullah, har ma an binne shi. Suka ce kuma kafin ya rasu ya yi wasiya da a raba dukiyarsa gida uku, a baka kaso ɗaya, a ba annabi kaso ɗaya na dukiyarsa. Suka ce sannan a wannan yanayin nasa ya yi wasiya ya ce ku juya ni in kalli alƙibla. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa asabal fitra, watan ya yi daidai ya kuma dace da musulunci, shine fitra, watan ina kan fitra, ya yi abin da yake fitra ne da ya ce a juyar da shi alƙibla. Kun ga wannan ya zama sunna ne taqaririya kenan. Annabi ya tabbatar da ana juyar da mutum zuwa ga alƙibla an ga zai mutu. Sai ya ce kuɗin da ya ce a raba biyu a bani rabi, a maidawa da 'ya'yansa. Annabi bai karɓa ba. Sannan annabi ya ce ku tashi mu je mu yi masa sallah akan kabarinsa. Annabi ya je yi masa sallah da shi da sahabbai, sannan yi masa wata addu'a, ya ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa adkhilhu jannataka wa qad fa'alt. Wannan suka ce ta'kid ne. Manzo Allah ya ce Allah kai masa gafara, Allah kai masa rahama, Allah ka shigar da shi aljannaka, Allah ka shigar da shi. Wannan annabi ya yi addu'a ta nuna ta haƙiƙ. Wa in ba annabi babu wanda yake da wannan dama. Saka shi a aljanna, Allah ka ma saka shi. To wannan ina daga cikin mutanen da aka ce sun samu rabo. Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi maka addu'a sannan kuma ya gwada cewar Allah ma ya karɓa addu'ar take. To wannan sun ce yana cikin dalilan da suka sa ake son idan mutum an ga alamun mutuwa a fuskantar da shi.